Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Kuna buƙatar ku kasance masu ƙarfin hali, ba a kanku ba, amma ƙarfin hali a cikin Allah cewa duk wani abun da ya ce za ku iya samu, za ku iya samu, kuma duk abin da ya ce za ku iya yi, za ku iya yi, kuma kada ku bar wani ya ƙaryata wannan. Me kake tunani game da kanka? Kun san muna da dangantaka da kanmu. Kun san haka? Kuma idan ba ku da kyakkyawar mu'amala da kanku, ba za ku samu kyakkyawar mu'amala da sauran mutane ba. Abin mai sauƙi ne. A sauƙe ba za ka iya ba wa wani abin da ba ka da shi ba. Saboda haka, shekaru da dama ina ta ƙoƙarin in ga na ƙaunaci mutane domin na ji hakan a majami'a. Muna buƙatar mu ƙaunaci juna, kuma dai yin hakan yana bani wuya. Sa'annan Allah ya bayyana mani cewa ba zan taɓa iya ƙaunaci wasu mutane ba sai dai na koyi in ƙaunaci kaina. Saboda haka idan kuna ganin laifin kanku, wato daga yanzu zuwa baya, ina son ku manta da shi kuma ku bar shi ya tafi, domin abin da Allah yake yi da zunubanmu kenan. Ba ku taimakon kanku, ba ku canza komai ta yin fushi da kanku saboda kuskuren da kuka yi a baya. Idan kun tambayi Allah, zai iya yin amfani da kuskurorinku ta wani hanya a rayuwarku, zai sa komai ya yi maku kyau, kuma na gaskanta da hakan da duka zuciyata. Amma dole ne ku gaskanta. Kun ga zai iya yin wani abu mai wauta a nan, kuma idan na gaskanta, to wannan zai iya shafe ni koyaushe, to a kullum zai dinga shafe ni. Kuma abin da na gaskanta da shi shine na dogon lokaci kenan. Ina ji kamar domin mahaifina ya ci mani zarafi, rayuwata ba zai taɓa zama ingantacce ba. Na shirya ma hakan. Ba na ma yin tunani akan samun rayuwa mai inganci. Kawai ina rayuwa ne. Sai sa'ad da na fara karanta maganar Allah. Ba kuwa Allah godiya saboda maganarsa. Amin. Sa'an nan na ga cewa Manzo Bulus ya ce abu ɗaya ne mafi mahimmanci fiye da komai a gare shi, kuma kun ga hakan kawai ma har ya cika baki. Abu ɗaya ne mafi mahimmanci a gare ni fiye da komai, wato manufa da na kudurta ita ce in bar abin da ke bayana. Kuma kun sani Bulus ya yi kurakurai da dama, yana tsananta wa Kiristoci, yana tattara su domin a saka su a kurkuku kuma a buge su. Sa'annan Allah ya fito masa a hanyar zuwa Damascus, abin alheri ne kawai. Bulus bai cancance shi ba kamar yadda ba mu cancance shi ba. Kuma kashi Bulus zai iya fahimtar alheri domin an ba shi alheri. Kuma na tabbata Shaitan ya tuna masa da abin da ya yi a baya, kamar yadda Shaitan yana ƙoƙari ya tuna shi mu abin da muka yi a baya. Shin kun taɓa samun safen da kuna farka kawai abu na farko da kuke ganin kanku, kuna tunawa su ne duka wautan da kuka yi a jiya? Kun san tsarguwa. Tsarguwanmu hanya ce ta ƙoƙarinmu na biyan zunubanmu. Amma kun ga Yesu ya riga ya yi wannan, kuma baya buƙatar taimakonku kuma baya buƙatar taimakona. Kawai dai ko ya yi cikakken aiki ko dai bai yi ba, kuma yana so mu gaskanta cewa ya yi, kuma na yarda yana da wuya sa'ad da ka yi wani mummunar abu. Ka tuba kawai, sa'annan ka bar shi ka ci gaba da rayuwarka kawai. Amma abin da Allah ya ce mu yi kenan, domin yana buƙatar kowanne ɗayanmu ya zama cikakken mai aiki a mulkinsa. Domin akwai aikin da za a yi sosai, kuma ba cewa na ce kuna buƙatar ku zama cikakkun masu aikin bishara ba ne, amma a wurin aikinku, a bayan bangon gidanku, a unguwarku, a makaranta, ko da ina kuke, duniya na buƙatar su ga Yesu kuma za su iya ganin sa ne kawai ta wurinmu. A gaskiya abin da Allah ke so mu yi ba mai wuya ba ne sosai, kawai ku fita can duk inda kuke sa'an nan ku yi rayuwar da kuka ce kun gaskanta. Abin ba mai wuya ba ne, ba wanda ya ce maku ku je ku yi ma wani wa'azi a kan kuna. Kawai ku yi rayuwa mai kyau, ku ƙaunace mutane, ku ƙarfafa mutane, ku yi wa mutane alheri, ku taimake mutane, ku yafe wa mutane.
Ku nuna albarkar Ruhu. Kada ku je majami'ar ranar Lahadi sa'an nan ku kasance kamar Shaitan a sauran ranakun makon. Amin. Za mu yi abubuwan da ba su dace ba, za mu yi kurakurai. Kuma Littafi Mai Tsarki ce a Ibraniyawa cewa Yesu ya fahimci haka. Na yi murna sosai. Wataƙila babu wani a duniya da ya fahimce ni domin duk muna da namu halaye masu ban mamaki. Amma Yesu ya fahimce mu. Ibraniyawa 4 aya 15 da 16 ya ce, gama babban firist da muke da shi ba marar juyayyin kasawarmu ba ne. A'a, shi ne wanda aka jarabce shi ta kowace hanya da aka jarabce mu, amma bai yi zunubi ba. Saboda haka, wannan saboda hakan domin abin da na faɗa yanzu nan ne. Saboda haka sai mu kusanci kursiyin Allah na alheri da amincewa domin a yi mana jinkai a kuma yi mana alheri da zai taimake mu a kan kari. Ina son waɗannan nasosin. Saboda haka duk abin da kuka zo da su zuwa wurin nan a yau. Haba mana, na san yanzu muka fara amma za ku iya taimaka mani. Duk abin da kuka jawo tare da ku kawai kuɗin, ina nufin na zo daga nesa har zuwa nan, saboda haka ku yi mani alfarma ku jefar da shi kawai. Nawa a cikinku suka gaskanta, ina nufin shin kun yarda cewa Allah na da girma sosai da zai iya ɗaukan kurakuranku ya yi amfani da su? Tabbas yana da shi. Littafin Ƙidaya Sura 13, aya 1 zuwa 3. Ubangiji kuma ya ce wa Musa, ka aiki mutane su leƙi asirin ƙasar Ken'anan, ko kuma abin da suka kira ƙasar alkawari. Allah ya riga ya gaya musu cewa zai ba su wannan ƙasar da take cike da madara da zuma da kuma duk wani kyakkyawar abin da za ku iya tunani a kai. Kuma ya ce daga kowace kabila na kakannin suka zaɓi mutum guda wanda yake shugaba a cikinsu. Saboda haka ya ce daga kowace kabila ka zaɓi shugaba, ka aike su zuwa wancan ƙasar da na maku alkawari domin su ga ko abin da na gaya maku gaskiya ne ko ba haka ba. Yanzu ba ainihin kalmomin da ke annan ba ne wannan, amma ma'anar abin da suke yi kenan. Musa kuwa ya yi biyayya daga jejin Faran ya aika da waɗannan shugabanni, yana ta maimaita cewa shugabanni ne su. Kun san mutane na bin shugabanci idan shugabanci mai kyau ne. Saboda haka idan shugabannin suka komo suka ce ƙasar mai kyau ce, ‘ya'yan itacen suna nan da Allah ya yi mana alkawari, mu shiga ciki, da sun bi shugabanin. Amma kun ga wani abu da watakila ba ku taɓa jin wannan ba, ban sani ba, amma mallaki ƙasar, me ma'anar a mallaki ƙasar? Baya nufin kawai za ku shiga ku ɗauki ƙasar ne ba. Idan kun karanci wannan kalmar a asalin yaren, a mallaki ƙasa na nufin sai kun kori mutanen da ke a ƙasarku. Saboda haka akwai abubuwa da dama Allah ya yi muku alkawari a kai ya kuma gaya muku a kalmarsa ko a naku, amma dole ne ku kori wasu shiɗanu. Zai yiwu sai kun bar Allah ya fallasa wasu ƙaryayyaki. Ina mamakin ƙaryayyaki nawa ne mutane suka gaskanta da su yau. Ban san da wani ƙarya da har yanzu na gaskanta da shi ba, amma na tabbata har yanzu akwai wasu a can. Saboda haka dole ne ku yi maganin makiyan da suka mamaye abin da ke naku. Haba mana, an saye mu da jini. Kun sani mu masu gado ne da Kristi. Abin da ya cancanta da kuma ya gada daga Allah za mu samu. Amma akwai wani abin da na koya kwanan nan kuma kash ina son wannan. Littafi Mai Tsarki ce Allah ne maishe mu nasa, ya maishe mu nasa. Kuma dai mu masu gado ne da Kristi. Kuma a ƙarƙashin dokan Romawa, Idan uba yana son ya hana ɗan da ya haifa gado, zai iya yi, amma idan yana da ɗan da ya maishe shi nasa, ba zai iya ko don wani dalili ya hana shi gado ba. Akwai abubuwa da dama masu daɗi cikin Littafi Mai Tsarki. Shekaru 40 ina nazarin maganar Allah, kuma ina nufin a wannan makonnin biyun ko uku da suka wuce kawai na ga wasu abubuwa uku ko huɗu da ban san da su ba. An maishe mu ‘ya'ya, saboda haka wanda zai iya kwatan gadonmu daga wurinmu namu ne, bai zama namu domin abin da muka yi ba, ya zama namu ne saboda abin da Yesu ya riga ya yi mana. Amin. Amma dole ne ku gaskanta da wannan, kuma dole ne ku yi gaba gadi sosai ko sa'ad da kun yi kuskure domin ku mallaki gadon ku ce. Nawa ne Shaitan kuma ba za ka karɓe shi daga wurina ba domin an yafe mani zunubai na kuma an wanke ni gabaki ɗaya. To Allah ya masu alkawarai, amma kamar mu sai dai yarda da su, amma ba su tabbata ko sun gaskanta da shi ba. Saboda haka Allah ya ce za mu zaɓi shugaba daga kowane kabila, sa'an nan mu aike su su leƙi asirin ƙasar domin su ga ko abin da na gaya maku hakan take ko ba haka ba. Sa'annan a aya 23 zuwa 3 a littafin Kidaya 13, da suka isa kwarin Eshkol sai suka datse reshe gudana, reshe guda ɗaya da nonon inabi da ‘ya'yan kunkus. Ku sai da kuke zuwa kanti ku sayi ɗan ƙaramin tarin ‘ya'yan inabi. Akwai inabi a masaukina kuma ga sunan dai. Kun gane, tarin inabi na nan kamar haka. Akwai kamar tare guda uku ne a wurin. Sannan na ɗauki ɗaya daga cikinsu zan iya riƙe shi a tafin hannuna. Amma wannan tarin inabi, sanda suka rataya shi a sanda, mutum biyu suka ɗauka kafaɗansu, haka ƙasar ta kasance mai albarka wanda Allah ya yi masu alkawari. Kuma ina tsammanin yawancinmu muna yawo ɗauke da ƙaramin tari. Haba mana, a yayin da muna buƙatar mu samu mutanen da za su taimake mu, mu ɗauki tarin da Allah yana so ya ba mu. Akwai abubuwa da dama da Allah yake son ya yi da mu kuma ta wurin mu fiye da yadda za mu taɓa yin tsammani, amma shi dole ne ku gaskanta da shi cewa zai kasance maka kamar yadda ka gaskanta. Kuma bayan shekaru 45 ina kan koyon hakan, ina kan zuwa cikin bangaskiya cikakke ko kuma bangaskiya na ƙarfafawa, domin da zarar ka ga Allah ya yi wani abu zai fi sauƙi ka gaskanta cewa zai yi maka wasu abubuwan. Shi yasa maganar Allah ya ce mu tuna da dukan abubuwan da Allah ya yi mana a baya. Saboda haka sun shiga ciki kuma sun leƙi asirin ƙasar. Kuma ina nufin a nan suna da wannan tarin inabi, hakika wannan wuri mai kyau ne. Amma akwai makiya a wurin. Kun ga wurin da ba mu so kenan. Za mu yi farin ciki mu shiga mu sami innabin, amma ba mu so mu yi yaƙi da abokan gaba ba. A aya 25 ya ce, bayan sun yi kwana 40 suna leƙen asirin ƙasar, suka zauna a can kwana 40. Suka zo wurin Musa da Haruna duka taron jama'ar Isra'ila a jejin Fara a Kadesh. Suka faɗa masu labarin tafiyarsu suka kuma nuna masu amfanin ƙasar da suka kawo. Suka ce wa Musa, mun tafi ƙasar da ka aike mu kuma tabbas ƙasar tana da yalwar abinci, ga kuma amfanin ƙasar, ƙasar tana da kyau. Amma wannan amman ne ke sa mu a damuwa. Amin. Amma to komai ya yi kyau, yana nan kamar yadda kun gaya mana, amma mazaunan ƙasar ƙarfafa ne, biranenta kuma manya ne masu garu. Banda wannan kuma mun ga Anakawa a can wanda suke ƙattai. Kun san a koyaushe akwai ƙattai a ƙasar, a koyaushe akwai abin da yake kamar ya fi mu girma, kuma zai iya kasance ya fi mu girma amma bai fi Allahnmu girma ba. Amin. Wanda yake zuciya ya fi wanda yake duniya ƙarfi, kuma suna da girma da ƙarfin zuciya.
Amalekawa suna zaune a Negeb, Hittiyawa kuwa da Yebusiyawa da Amoriyawa suna zaune a ƙasar tuddai. Ka'aniyawa suna zaune kusa da teku da kuma kusa da kogin Urdun. Amma Kalebu ya sa mutane su yi shiru a gaban Musa, ya ce, "Bari mu tafi nan da nan mu mallaki ƙasar." Kusa wasu lokuta sai mun yi tunani akan wani abu sosai. Allah ya sa maka wani abu da za ka yi a zuciyarka kuma ban gaskiyar na nan. Amma sai tunani ya shigo. Jimana mun fara magana a daren jiya akan mummunar illar yawan yin tunani. Ina nufi na gaya muku na tabbata babu wani dalili a wannan duniyan da zai sa Allah ya kira ni domin in yi abu da nake yi a yanzu. Ban taɓa yin magana, ban taɓa zuwa aji domin in koyi yin magana a gaban jama'a ba. Babu wanda ya taɓa nuna mani yadda ake shirya wa'azi. Ban taɓa samun wanda ya nuna mani yadda ake rubuta takarda ba. Kuma na yarda cewa duk ilimi da za ku iya samu yana da kyau idan ilimi mai kyau ne kuma ilimin da ya dace ne, amma ban taɓa samun wancan damar ba. Amma idan Allah ya shafe ka domin ka yi wani abu, haba mana, ba za mu yi isasshen magana akan shafewa yau ba. Shi ke kawo dukan bambanci a duniya idan an shafe ku domin yin wani abu. Wani zai iya tsaya kusa da ni wanda ba shafaffe domin aikin nan ba ne, kuma ya yi magana kamar yadda nake yi daidai kalman bayan kalma, kuma ba zai isa cikin zukatanku ba sam. Saboda haka a gaskiya ba mutumin ba ne ke kawo bambancin, shafewar ne ke kawo bambancin. Kuma Allah zai iya shafe duk wanda yake so. Ya yi amfani da jaki ya yi wa wani annabi magana. Amin. Saboda haka akwai katai a ƙasar, kuma watakila akwai wasu katai da suka mamaye wasu abubuwan da suke naku ne. Amma Kalebu ya ce, "Bari mu tafi nan da nan. Kar mu jira, kar mu yi tunani a kan wannan, kar mu sa ka'idoji, kar mu yi magana kan katan, kawai mu je mu mallaki ƙasar." Idan kun yi ƙarfin zuciya, Shaitan zai zama yana tsoron ku a maimakon ku ji tsoron shi. Sa'an nan ya ce, "Gama za mu iya cinta." Amma sai mutanen da suka tafi da shi. Ga wani amma. Kusa wasu lokuta ko ku samu bangaskiya, kun gaskanta da cewa za ku iya yin wani abu, sa'an nan wasu manyan abokanku da suke ƙaunar ku sosai za su yi iya ƙoƙarinsu su gan kun daina gaskantawa. Dole ne ku lura kar ku gaya wa mutane da yawa mafarkanku. Kun san me yasa? Allah ya yi maku ne magana, bai yi da su ba. Kuma za ku iya gaskantawa domin Allah ya gaya maku ne, ko da yaya kuke ji kamar ba mai yiwuwa ba ne. Ina nufin na ji kamar Allah ya gaya mani za ki je dukan faɗin duniya ki wa'azin bishara, to wannan kamar asalin wauta ce. Amma na gaskanta da shi. Amma sa'ad da na gaya wa wasu mutane, kun san abin da suka gaya mani? "Kai, baki dace da wannan ba sam." I. Wani ya gaya mani, "Kina tunanin za ki je ki yi wa'azin bishara a dukan faɗin duniya?" Na ce, "I, ina yi, ina farin ciki sosai, i." Amma ku gani, duk sa'ad da Allah ya ba ku wani abu ku yi, yakan ba ku kyautar bangaskiya tare da shi. Na ga babban motar bas ɗinki mai kyau a can wajen Natalie, sai na yi tunani, idan ya zama dole na yi tafiya a dukan faɗin duniya a motar bas. Amma ku gani, Allah zai baka alherin yin abin da kake buƙatar ka yi, kuma ya bani alherin yin abin da nake buƙatar in yi. Saboda haka ya kamata mu daina yin fahariya da kanmu, domin in ba da shi ba, ba za mu iya yin komai ba. Amin. Amma idan Allah ya kira ku ku yi wani abu, yakan ba ku bangaskiyan da zai tafi da shi. Amma idan ka je ka gaya wa mutane da Allah bai yi wa magana ba kuma ba su da baiwar bangaskiya, saboda haka za su dai kalli lamarin a yanayin na hakan kawai ne. Amma Littafi Mai Tsarki ce a cikin Korintiyawa ta fari aya 1 cewa Allah ya zaɓi abin da yake wauta a duniya domin ya kunyata masu hikima. Wannan kuwa duk don kada wani ɗan adam ya yi fahariya a gaban Allah ne. Allah yakan yi amfani da mutanen da kun tabbata ba zai taɓa iya yin amfani da su ba, kawai domin ya nuna maku cewa shi ne Amma ba su ba. Amin. Saboda haka kun ga Kalibu ya ce za mu iya yi, yana cike da bangaskiya. Sa'an nan suka ce i, amma mutanen da suka tafi tare da shi suka amsa suka ce ba za mu iya haura ba mu kara da mutanen ba, gama sun fi mu ƙarfi. To suna kallon kansu a maimakon Allah. Idan za ku fara yin wani abu, gwamma ku zuba idanunku ga Allah, domin zai iya gaya muku ba za ku iya yin shi ba. Kuma ina son aya 32, haka suka kawo wa ‘'yan uwansu Isra'ilawa mugun rahoto, kuma a gaskiya abin da suka kawo rahoto ne mara kyau. Amma rashin yarda da Allah mugunta ne domin yana hana ku yin abin da ya kira ku ku yi. Haka suka kawo ‘yan uwansu Isra'ilawa mugun rahoton ƙasan wadda suka leƙi asirinta, suka ƙara cewa ƙasar da muka ratsa cikinta domin mu leƙi asirinta tana cinye waɗanda suke zaune a cikinta, duka mutanen kuma da muke gani a cikinta ƙatti ne, su kattai ne. Amma yanzu ku saurari aya 33. Mun kuma ga manyan mutane a can, wato mutane Anakawa da suka fito daga Nafilawa. Kuma a nan wannan aya mai biye, wannan layi mabiye da shine matsalar su. Sai muka ga kanmu kamar mu fara ne kawai, haka kuwa muke a gare su. Duk abin da kuke tunani game da kanku shi ne hoton da za ku nuna, sa'annan abin da sauran mutane ma za su yi tunani kenan. Zan sake faɗa, duk abin da kuke tunani game da kanku shi ne hoton da za ku nuna, ko da baka gane kana yin haka ba. Domin duk abin da kun gaskanta shi ne abin da zai fito daga bakinku, ta ayyukanku da kuma halayenku. Yanzu kuna buƙatar ku dogara ba ga kanku ba, amma ku dogara ga Allah cewa duk abin da ya ce za ku iya samu, za ku iya samu, kuma duk abin da ya ce za ku iya yi, za ku iya yi, kuma kada ku bar kowa ya ƙaryata wannan. Sifarku kamar hoto da kuke riƙe a cikin zuciyarku ne. Kun san yawancinku idan kuna da yara sai na ce kuna da hoton 'ya'yanku, za ku fit da wayarku. Mun saba ajiye hoto a wallet ɗinmu, yanzu za mu ciro wayarmu. Oh, bari ki, wayyo kana farin ciki nuna mani hotunanka. Ɗaya daga cikin matar Mike Penny, ɗaya daga cikin 'ya'yansu mata, rigar jacket nata, sai kawai in ce yau. Liya ta taɓa aiko maka wani hoto na abin da ta zana. Oh, i. Tana ɗinka riguna ma, kina son ki ga rigunan? To ku gani, muna tafiya da hotunan mu ma a cikin zukatanmu. Menene hotonku na kanku? A gaskiya zai iya zama wani abun da ma ba ku taɓa yin tunaninsa ba ne. Amma a yau ina ce maku ku yi tunani a kan shi, domin idan hoton da kuke da shi na kanku ba shi da kyau a cikin Kristi. Ku tuna na ce a cikin Kristi. Ba wai ina cewa ku kalli kanku a yanayin halitta ba ne, ina dai cewa ku kalli kanku a cikin Kristi. Akwai abubuwan ban mamaki da Allah ya yi mana alkawarinsu, ƙasar alkawari. Kuma kun ga mu da muka isa zuwa ƙasar alkawarin, kuma tafiyar ba mai sauƙi ba ne, bari in gaya muku. Amma idan kai ne ɗaya daga cikin waɗanda sun riga sun nace, kuma kana nan a nan a kusan shekaru 40 ko 50, kuma za ka iya cewa ina rayuwa a cikin ƙasar alkawari, za ka iya waiwaye baya ka gaya wa kowa cewa gaskiya ne. Za ku iya yin nasara a kan kattan. Kuma ku gani, kuma ba mu da fahimtar wannan ɓangaren akan koran mazaunan garin yanzu domin samun damar zuwa ciki mu kuma mallaki ƙasar. Muna tunanin kawai Allah zai, domin ya yi mana alkawarin wani abu, kawai zai faɗo a kanmu ne. Amma a kowane lokaci nakan faɗa mu abokan aiki ne tare da Allah, baya yin duka. Yana yin nashi ɓangaren sa'annan ya ba mu ikon yin namu ɓangaren. Amma idan muna da kiwuya a ruhaniyance, na ce kiwuya a ruhaniyance.
Kuma mutane masu ƙiuya a ruhaniyance ba su son su yi nazarin maganar Allah ma kansu, suna son wani da ya karanta ya gaya musu a dukan lokuta. To zan dai saurari Joyce kowace safiya, wannan zai ishe ni haka. A'a, ba zai yi ba. I, zai taimake ku. Amma kun san hanyar da zai fi taimaka maku zai zama idan kuna yin rubutu a yayin da Joyce take magana. Sannan ku ɗauki lokaci aƙalla na minti 30. Kuda kun ɗauki nasosin da na bayar ne kuka ɗauki littafi mai tsarki sa'an nan kuka nemo su kuma kun karanta su zai taimake ku.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.